حسنا منيئة ميزان الحق فلا يميل مع الهواء ولا يضطرب مع الضجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، ومن سار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 27 ga watan Shawwal, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da wato 15 ga watan huɗu shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammad Inuwa mai Ingila. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙare shi da lafiya. Abin da ya samu kansa na rashin lafiya, muna roƙon Allah ta'ala ya daga darajarsa da shi duniya da lahira. Wannan shine majalisi na 76 cikin wannan littafi da ya ƙunshi Ashifa, wato warkarwa, bi ta'rifi huquqil Mustafa, dan sani da sanar da mutane haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mala Alqadi Iyad ya ce wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai al'azimu, shine wato mai girma wanda yake ainihin wato babba. Alqadi Iyad ya ce wa ma'anahu, ma'anan al'azim ɗin nan ya ƙunshi wato aljalilu sha'ani, wanda yake sha'aninsa babba ne, alladhi kullu shay'in dunahu, duk wani abu wanda ka sani wanda ba Allah ba to ƙasa da Allah yake wajen daraja. Wannan dalilin yasa za ku ga a jikin ɗan adam fuskarsa tana daga cikin gurare mafiya ƙima. Shi yasa wani lokaci idan an zo sai a yi talaƙin ibada zuwa ga fuska kawai. Yasa Annabi Ibrahim sai ya ce inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikeen. Wannan yasa kaga idan zaka yi sujjada ba a yadda ka sa goshinka kaɗai ba a ƙasa. Dole goshin da hancin sai sun haɗu da ƙasa. Wanda zai duka don girmama wani ya haɗa goshinsa da hancinsa ya kai su ƙasa, yana nuna cewa wato cikakkiyar ƙasƙantattuwa zuwa ga wanda za a yi mu wannan, shi kuma cikakkiyar kamala ta girma ta tabbata gare shi, shi yasa za a yi masa wannan. Da haka za ka ga wanda ya fi kowa girma shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma tare da haka za ka ga cewa hatta shi tsakaninsa da Allah akwai wannan. Da haka ya nuna ma mafi girman hanyar da ɗan adam zai samu kusanci zuwa ga Allah babu kamar lokacin da bawa ke cikin sujjada. Shi yasa kaga lokacin da Allah ta'ala ya faɗi cewa a ra'aital ladhi yanha abdan idza salla, baka ga wanda yake hana bawa ba lokacin da zai yi sallah. To har sai da aka kai inda Allah ya ce wa Annabi kalla la tutihu wasjud, kada ka yi masa biyayya, ka yi sujjada, ka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar sujjada ɗin. To da haka aljalilu sha'ani, wanda sha'aninsa yake babba ne, alladhi kullu shay'in dunahu, duk wani abu wanda yake ƙasa wanda ba Allah ba to yana ƙasan Allah subhanahu wa ta'ala ne ta fuskar daraja. To da haka sai ya zamanto wa qala fin nabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah madaukakin sarki sai ya faɗa akan Annabi sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kai kana kan wato ɗabi'u waɗanda suke ainihin wato manya-manya. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa shi ɗin al'azimu ne, kamar yanzu Allahu la ilaha illa wanda ya shafi tabbatar da yana da ainihin wato girma ɗin a cikin ayoyi masu girma, wasu abubuwan ma ya ainihin wato jingina su zuwa gare shi, ya nuna cewa Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa suna da ainihin wato girma.
Kaman qul man rabbus samawati wal ardi, qul man rabbus samawati as-sab'i wal ardi, qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim. Waye ubangijin al'arshi mai girma? Wanda kun ga shi Allah din mai girma ne, sannan ya kira al'arshinsa cewa yana da ainihin wato girma din. To lokacin da ya tabbatar wa da kansa cewa shi din yana da girma, to haka ya kalli ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Da haka ga wani wajen suratul waqi'a, a ƙarshen abin da Allah ya rufe da shi shine fasabbih bismi rabbikal azim, da kuma gurare guda biyu, fasabbih bismi rabbikal azim, duka cikin suratul ainihin wato waqi'a. Allah madaukakin sarki ya rufe da ainihin wato haka. To da haka duk abin da Allah kuma ya ce babba ne, ko ka gane ko baka gane ba, babba ne. To haɗa ɗabi'un annaba Allah, kaman yadda ya ce mana wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, kada ku yi mai baƙin ciki, kada ku yi rauni, ko kuke sama. Sannan ya ce wa Annabi Musa wato wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inna ma sana'u, kafin sai da ya ce la takhaf innaka antal a'la. To sabbih isma rabbika al'a'la. Allah al'a'la ya ce wa Annabi Musa al'a'la, yana da ɗaukaka, yana da girma. To lokacin da duk yake da wata sifa kuma kaji ya faɗe ta akan wani ya ce babba ne, to ko babanka ne ya kalli wani kaga yana mutunta shi, ya kamata ka gane cewa yana da mutunci ne, shi yasa yake mutunta shi, ko kuwa? Wa waqa'a fi awwal sifrin min at-taurat, ya auku a farkon juz'i na at-taura, an Isma'il, daga Isma'il, cewa wa yalidu, da sannu zai haifa, aziman babba, li ummatin azima, ga al'umma wacce take babba. Fa huwa azimun, da haka shi babba ne, wa ala khuluqin azim, kuma yana kan ɗabi'u waɗanda suke manya. Wa min asma'ihi ta'ala aljabbar, daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai aljabbaru. Wa ma'anahu, ma'anarsa shine almuslihu, wanda yake gyara abubuwa ko ya karya ya dora. Wakila, wasu suka ce alqahiru, wanda yafi ƙarfin kowa shine ainihin wato aljabbaru. Allah ta'ala ya faɗi cewa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa huwa alhakimul khabir. Sannan wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarridun. Sannan ya kira kansa da alqahharu kusan guri guda shida. Ya sahibai sijnu amma arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar? Ko Allah subhanahu wata'ala wanda yake makaɗaici, wanda ya fi ƙarfin kowa, yake da rinjaye akan ainihin wato kowa. Da kuma Allah madaukakin sarki inda ya faɗi cewa qul man rabbus samawati wal ardi qulillah. Sai ya ce qul afattakhadtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Sai ya ce qul hal yastawi al a'ma wal basiru am hal tastawi dhulumatu wan nur am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha al khalqu alaihim. Sai ya ce qul lahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al wahidul qahhar. Sannan Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi wahid al-qahhar. Qul innama ana munzir wa ma min ilahin illa Allah illa Allah al-wahid al-qahhar. Law arada Allah an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha'u subhanahu huwa Allahu al-wahid al-qahhar. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa yawma hum barizun la yakhfa 'ala Allah minhum shay. Sai ce limanil mulku al-yawma lillahi al-wahid al-qahhar. Ga Allah subhanahu wata'ala wanda yake shi kadai, wanda yafi ƙarfin kowa. Wakila, wasu suka ce huwal Aliyul azimu sha'ani, shine maɗaukaki mai girman sha'ani, shine ma'anan aljabbaru. Wakila, wasu suka ce almutakabbiru. Wa summiya, an kira Allah subhanahu wata'ala ne aka ce masa me? Almutakabbiru. Wa summiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi kitabi Dawud bi jabbarin. Aka kira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin kitabu Dawud da ainihin wato aljabbar. Faqala, sai ya ce taqallat ayyuhal jabbaru, karatiya wa kanka yake aljabbaru, karatiya mai saifaka takobinka.
Fa inna namusaka wa shara'i'aka maqrunatun bi haibati yaminika. Domin annamus shine abokin sirri, kamar yadda can ya faɗa a hadisi, ya ce hada namusul ladhi nazzala Allahu ala Musa. Wannan shine mala'ikan da Allah subhanahu wata'ala ya saukarwa da Annabi Musa, shine abokin sirri. To fa inna namusaka wa shara'i'aka maqrunatun bi haibati yaminika, an gwama ta da kwarjinin abin da ke hannunka na dama. Wa ma'anahu fi haqqin nabi imma li islahihi al'umma, ma'anarsa a haƙƙin annabi ko dan saboda gyararsa ga ainihin wato al'umma, bil hidayati, ta hanyar shiryar da su, wa ta'alimi, da karantar da su, aw li qahrihi a'da'ahu, ko da nuna cewa maƙiyansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin su, aw li uluwi manzilatihi, ko saboda ɗaukakan matsayinsa, alal bashari, akan ɗan adam gabaki ɗaya, wa azimi khatarihi, da kuma girman al'amarinsa. Wa nafa anhu ta'ala fil qur'ani jabariyat takabbur. Amma zaka ga Allah ya korewa annabi wato ƙarfi na kama kariya wanda yake da alaƙa wanda ke sa ɗan adam girman kai, allati la taliqu bihi, wacce bata dace da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Faqala, Allah ya ce, fadhakkir wa ma anta alaihim bijabbarin. Kai wa'azi, amma kai ɗin nan ƙarfin da kake da shi da samun gudunmawa daga gurin Allah, wannan bata sa annabi ya zama ɗan kama karya ba. Yasa sai a zo a mai abin da sahabbai za su taso, za a ɗauki mataki, sai ta a kudura. Ainihin mun karanto hadisin ba ƙauye da ya zo bin bashi. Annabi ya ce a jira. Ya ce kafin a shiga gida a ɗauko, ya ce wayo shi Allah an ci amanar shi. An fahimta ai. To don haka sai ya zamanto a wannan kenan. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala shine al-khabiru, wanda yake ƙwararre. Wa ma'anahu al-muttali'u bi kunhi shay'i, shine wanda yake tsinkayin di yadda abu ya kasance. Al'alimu, masani, bi haqiqatihi, da yadda haƙiƙanin al'amari yake. Ma'ana wanda ya san abu da ɓoyan da bayyane, to duka ɗaya a gurinsa, shine ma'anan al-khabiru. Wannan yasa tunda yana da cikakken sani akan abu, sai ya zamanto daga cikin ma'anan al-khabiru, to abin da kuma duk bayi suka yi, saboda ya san cikakken sani, sai Allah madaukakin sarki sai ya ba su ainihin wato labari akan wannan abin da suka yi, shine ma'anan ainihin wato al-khabiru din. An fahimta yi. Wakila, wasu suka ce ma'anahu shine wato al-mukhbir. Me ma'anan al-mukhbir? Shine wanda ke ba da labari. An fahimta yi. Al-khabiru, ƙwararren da ya san abu cikinsa da bayansa, kuma shi kaɗai ke ganin dama ya ba bayi labarin yadda abu yake. Wannan ya sa kaga da ya tashi faɗar halittar ɗan adam, in ba abin da ya ga dama shi ɗan adam ɗin ya sani ba, ko a kankin kanshi bai sai san wani abu. Shi yasa kaga da ya gama faɗan matakan da ya gama, kawai sai i jinjina yau kansa kirari, ya ce wal qad khalaqana al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Wancan asali kenan. Mu kuma thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idaman, fa kasawna al-idama lahman, thumma ansha'nahu khalqan akhar. Da ya gama kawai sai ce fa tabarakallahu ahsanul khaliq. Albarka ya tabbata ga Allah wanda ya fi kowa kyautata halitta. To kuma tare da haka sai ka duba ka gani. Mun sha faɗa maka ce kafin ka samu ɗan adam ɗin da zai ci maka yayi karatu ya san mutum cikinsa da bayansa da wuya. Saboda duk lalura da za ta kama ɗan adam ta rashin lafiya, duk yadda mutum ya yi karatu a likitanci ya zama ya yi tsufa, akwai inda za a kai matsalar abin da ya shafi shi sai dai a barwa Allah sani kawai. Ta fi ƙarfin ɗan adam. In ido ne, akwai matakin da za a kai duk wani mai karatu a harkar ido ta fi ƙarfinsa, an zo inda zalika mablaghuhu min al-ilmi. In hanci ne haka, in ƙashin ɗan adam ne haka, in menene haka. Shi yasa kaga da ya gama kawai sai ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa likitoci da muke tare da shi, likitan ido ne, Dr. Ibrahim Wamba. Ya ce min wallahi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a idan ɗan adam. Yanzu ba mota tana da full da dim ba, guda nawa take da shi? Ba biyu ba ne, daga dogon zango sewa sai gajere. Ya ce to abin da Allah ke sawa a idan ɗan adam na jin dogon zango da gajere, ya ce wallahi Allah ya ajiye sa idan ɗan adam sama da miliyan 1. Eh? Kuma ka duba ka gani yadda in an sa ƙwarangwal ɗin ɗan adam, irin jijiyoyin da ke jikinsa kamar wayarin ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aji. Dala waye zai iya yin wannan wayarin ɗin?
Babu.
Hmm? Yasa kawai da ya gama sai ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Eh? Yanzu daga cikin abin da aka samu na aliktishafu a yanzu, cewa daga cikin dalilan da yasa Allah ya halicci kare akan cewa ko yana rana ko yana inuwa, dole sai ka ga bakinsa a buɗe. Saboda irin yadda Allah ya sanya hanyoyin fitar da gumi ta hanyar gashi a jikin ɗan adam, da yadda jikinsa zai daidaita a yanayi na zafi ko sanyi, babu shi a jikin kare. Shi yasa ga Allah ya ce fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruku mi, ko ka kore shi zai ci gaba da yin haka, ko baka taba shi ba yana zaune a inuwa zaka ga haka zai ci gaba da yi. Saboda ba wata hanya da zai bi ya daidaita jikinsa, jikin ya zamanto ya daidaita a kowane irin yanayi sai ta wannan hanyar. To shi yasa kaga sai ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Da zaman kawon ayan wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal al-hakim al-khabir. Kaga sai ya hada hikima, al-hakim wanda yake da hikima da hukunci, sannan ƙwararren da ya san abu cikin sa da bayansa. Allah ta'ala ya ƙara faɗa cewa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Sai ya ce wa yawma yaqulu kun fayakunu qawluhu al-haqq. Ranar da zai ce ta faru, alƙiyama sai ta faru, kuma maganarsa gaskiya ce. Sai ya ce walahul mulku yawma yunfaku fis suri alimul ghaibi wash shahada. Sai ya ce wa huwal hakimul khabir. Kaga sai ya hada hikima da hukunci da kuma ƙwarewa wajen sanin abu cikin sa da bayansa. Sannan Allah ta'ala ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar, sai ya ce wa huwal latiful khabir. Bayan ya san abu cikin sa da bayansa, sannan yana da ainihin wato tausayi. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah, sai ce wa huwa al-hakimul khabir. Kaga wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisa falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi ardafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Falamma nabba'aha, lokacin da annabi ya faɗa mata cewa labarin da na faɗa miki nace kake faɗa, yayi mata ishara zuwa ga sashi cewa ta faɗa, ya kauda kai. Qalat, sai ta ce man anba'aka hadha, waye ya faɗa maka cewa na faɗa? Qala, sai manzon Allah ya ce nabba'ani al-alimul khabir. Kaga masani, akwai wanda ya san abu amma bai kewaye da sanin abin da ya sani ba. To shi Allah al-alimu ne, sannan al-khabiru, yana da ƙwarewa wajen sanin abu cikin sa da bayansa. Shi yasa nan kaga ya ce ar-rahmanu fas'al bihi khabira. In na farko ai sai ne ya ce wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba sai dan kai bishara ga wanda ya bi Allah yana da makoma mai kyau, wanda ya saba ma Allah yana da mummunan makoma. Sai ya ce qul ma as'alukum alaihi min ajrin illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila. Sai ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu, kai ka dogara ga Allah rayi wanda ba zai mutu ba, wa sabbih bihamdi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Kaga sai da ya faɗi khabira sai ya ce alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi, sai ya ce ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Shi Allah mai rahama, to ka tambaye shi labarin kansa, yafi kowa sanin kansa. To shi yasa ya zamanto daga cikin hanyar da ake sanin Allah shine Allah ya faɗa abu a Qur'ani ko annabi ya faɗa abu a madadin Allah, saboda an yadda cewa ba wanda ya kai Allah sanin kanshi. Sannan cikin halittu babu wanda ya san Allah kamar yadda manzon Allah ya san Allah. Babu.
To in Allah ya faɗa wa kansa abu, annabi ya faɗa wa Allah wannan abu, wani ya zo ya faɗi saɓanin haka, sai mu tambaye shi mu ce: "Qul a antum a'lamu amillah? Shin kuna gaba da Allah ne gurin ilimi, shi yasa ku kuka faɗa wa Allah abin da shi bai faɗa wa kansa ba?" Ina ba ta fahimta. To wannan yana daga ciki. Qala al-qadi Bakar bin Ala, ya ce al-ma'mur, wanda aka tambaya, bis su'al, da tambaya, ghairun nabi sallallahu alaihi wa sallama, wani annabi ne. Wal mas'ul, wanda aka yi tambaya, al-khabir, shine kwararre, huwa annabi sallallahu alaihi wa sallama, shine annabi. Kuma tabbas in ka hada a cikin bayi, babu wanda yake da ƙwarewa ta fuskar ilimi da sanin abu yadda ya kamata kamar yadda manzon Allah ya san shi. Wa qala ghayruhu, wasu daga ciki suka ce: bal sa'ilu, mai tambaya, annabi, shine annabi. Wal mas'ulu huwa Allah, wanda ake tambaya kuma din shine Allah. To kuma annabi din yana tambaya, kuma wani lokaci akan tambayi Allah din. Tunda yanzu misali ko buƙata annabi yake da ita, waki tambayarsa? A wajen wa yake neman ta? Kaga a wajen Allah subhanahu wataala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ainihin wato tambayar ta. Sai yake cewa fan nabiyyu khabirun, shi annabi ƙwararre ne, bil wajhaini, ta fuska guda biyu, al madhkuraini, waɗanda aka ambata. Qila, an ce, li annahu alimun ala ghayatin min al ilmi, saboda annabi masani ne wacce ta kai kololuwa na ilimi, bima a'lamahu Allah, saboda abin da Allah ke sanar da annabi, min maknuni ilmihi wa azimi ma'rifatihi, na abin da yake boyayye na ilimi da kuma girman abin da yake na sanin Allah subhanahu ainihin wato wata'ala ne. Dan da kaga cewa wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba, wa kana fadlullahi alayka azima. Ai ba wanda zai yi musu akan wannan, cewa ar-rahmanu allama al-qur'an, khalaqal insana, allamahu al-bayan. Idan wani dan adam zai ji cewa Allah ya sanar da shi wani abu na bayani, to duk bayanin da Allah zai sanar da kai, to bayanin da Allah ya sanar da annabi yana gaba da bayanin da Allah zai sanar da kai. Shi yasa sai ya allaka Qur'anin da ar-rahmanu allama al-qur'an, khalaqal insana, allamahu al-bayan, wanda al-insanu na farko da Allah ya sanar da shi Qur'ani da bayanin Qur'anin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka yana daga cikin ma'anan al-khabiru shine al-mukhbir, wanda ke ba da ainihin wato labari. To shine sai yake cewa mukhbirun. Da haka sai zamanto shi annabi shi kuma yana ba da labari li ummatihi, ga al'ummarsa, bima udhina lahu fi ilamihim bihi, ga abin da aka yi masa izini aka ce ya sanar. Shi yasa za mu ga cewa wa Hafsu ya karanta ya ayyuhan nabiyyu, Warshi ya karanta ya ayyuhan nabiyyu, saboda daga ababe guda biyu ne. Wannan daga annaba'u ne, shine labari. Wannan kuma minan nabwati ne, shine al-makan al-murtafi, in ka hada qira'o'i. Da haka sai ya zamanto annabi ma'anarsa tun a yare na Larabci, wato idan minan nabwati ne, shine al-makan al-murtafi, gurin da yake shine yafi kowane guri kololuwar ɗaukaka. Don Allah so na so ya ƙare maka matsayi cikin mutane, abin da zai yi na farko shine sai ya ɗauke ka, sai ya ɗora ka annabta, ta yadda ita ba ibada ake yi ba, ba wani ƙoƙari ake yi ba a kai gurin. Allah ne kawai ke ganin dama sai ci ya naɗa wani annabi. Da haka kuma in ya ga dama ya ce ya naɗa ka annabta, in ran da ka zo duniya ko kana ƙaramin yaro ya ce kai annabi ne, to yanzu ya rage ma ragowar mutane ko su bi ka bisa ga zaɓin da Allah ya, ko aje lahira ta huta, ya ko abu liman ko a canza masallaci, cikin biyu shi ya faru. Shi yasa kaga Allah ya ce ya Yahaya khudul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiya. Kaga shi yana yaro dan ƙarami. Shi kuma annabi Isa ce ran da ya zo duniya ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Allah zai bani littafin Injila nan gaba kuma ya sanya ni annabi ne. To kaga al-makan al-murtafi. In kuma minan naba'i ne, shine daga labari. To shi kuma annaba'u ɗin nan labari akwai al-mukhbir, al-mukhbar. Lokaci ɗaya duk annabi yana kunsan wannan. Al-mukhbir wanda zai ba al'ummar sa labarin abin da Allah ke so, sannan al-mukhbar kuma shi ake ba labari daga gurin Allah.
Wannan yasa sai Hafsu ya karanta ya ayyuhan nabiyu daga annaba'i, Warshi ya karanta ya ayyuhan nabiyu minan nabwati, al-makan al-murtafi. Ina fata an fahimta. To da haka sai shine yake cewa mukhbirul li ummatihi bima udhina lahu fi i'lamihim fihi. Shi ke ba al'ummar sa labari dangane da abin da aka yi masa izini ya sanar da ainihin wato ita al'ummar tasa. Da haka sai ya zamanto akwai al-mukhbir, al-mukhbar, shi annabi ya ba da labari, kuma shi ake ba labari daga wajen Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Shi yasa ku kalli ayan da ke magana akan abin da ya shafi imani. Allah madaukakin sarki sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi, sai ya ce wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, sai ya ce wal kitabil ladhi anzala min qablu, sai ya ce wa man yakfuru billahi. Me yasa aka fara da cewa wanda ya kafirce ma Allah? Saboda shine asali, shi yake sama da kowa. Sannan na biyu sai aka biyo wa mala'ikati. Me yasa aka biyo da kafirce ma Allah da mala'iku? Saboda su kuma mala'iku su ne sila ta farko da za a san wani abu na wahayi daga Allah ɗin sai su. Wannan yasa Allah sai ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah shi yake zaɓar manzanni farko daga cikin mala'iku. Kaga wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi, sannan na uku wa kutubihi. To su kuma saukar da littafi ita ce wasiɗa ta uku. Allah sai mala'iku, sai wa? Sai littafi, sannan wa rusulihi, sannan sai wa? Sai manzanni. Saboda dole annabawan, daga cikin dalilin da zai sa su zama annaba, dole sai ya zamanto suna da alaka da wani littafi ko sabo ko wani littafi da ya gabata. A tashi wani annabi a ce ya sake tajdidin bayanin littafin a matsayin cewa yanzu zai dora ci gaba ne daga wancan annabtan da wani annabi da ya gabace shi. Kaga wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi, kaga sannan wa rusulihi, sannan sai wa? Sai littafi, sannan sai manzanni. Saboda dole haka tsarin yake. Allah shine farko, mala'iku su Allah ke zaɓa don su kawo saƙon. Me za su taho da shi? Littattafai. Zuwa gawa? Zuwa ga manzanni. Shi yasa Allah ya jera abin haka. Sannan wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. To shi kuma ƙin yin imani da Allah da ƙin yadda da mala'iku da za su fara ɗauko saƙo daga wajen Allah, da ƙin yadda da wa? Da littattafan da manzannin, a saukar da littafin mutum ya haɗa ya ƙaryata annabawan da manzannin. To Allah ba zai ƙyale abin haka ba, sai ya ƙara nashi da cewa yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, saboda rayuwar za ta ƙare, Allah sai ya tayar da mutane ya musu hisabi akan wannan. Ina fata an fahimta. To shine zaka ga ce suka ce dalilin da yasa ba a faɗan imani da lahira da ƙaddara, saboda tunda aka ce maka mun yakfuru billahi, to ita dama imani da ƙaddara tana da alaƙa da imani da Allah subhanahu wata'ala. To da haka sai ya ce wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah akwai alfattahu, mai yawan buɗe. Wa ma'anahu, daga ciki alfa alhakim, wanda yake ainihin wato yin hukunci. Ina fata an fahimta. Baina ibadihi, a tsakanin bayinsa. Da haka yana daga cikin a kalman fataha, yana ɗaukan ma'anoni da yawa ko a cikin Qur'ani. Yana daga cikin kuskuren da wasu za su yi shine fassara kalman fataha kowane lokaci da ma'anan ainihin wato buɗe. Ina fata an fahimta. To ba daidai ba ne, kuskure ne ɗaukan shi a matsayin ainihin wato wannan ma'anan kaɗai yake da ainihin wato shi. Da haka za ka ga yakan zo fatahu da ma'anan wani lokaci nasara, kaman alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum min fathun min Allah. Kaga nan gurin buɗi ko nasara daga wajen Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Yana zuwa da ma'anan kaman fa'asa Allah an ya'ti bil fathi aw amrin min indihi wa yasbihu ala ma asabu fi anfusihim nadimina. Amma yanzu innal ladhina kaddabu bi ayatina wastakbaru anha, kaga la tufattahu lahum abwabus samai, wannan ba za a buɗe musu kofofin sama ba. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi sammil khiyat wa kadhalika najzil muslimin. Yanzu maganan Annabi Shu'aibu da ya ce qad iftaraina ala Allahi kadiban in udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha, ai mun kirkiri ƙarya mun ma Allah in muka koma kan abin da kuke kai na banna bayan Allah ya tseratar da mu daga ciki. Sai ya ce wa ma yakunu la an na'uda fiha, ba za mu iya komawa a ciki ba illa an yasha Allah, sai in Allah ya gada. Wannan ababun tawadu'u ne. Sai ya ce rabbana wasi'ita wato kulla shay'in ilman, ala Allah tawakkalna. Allah ka yalwaci kowane irin abu ta fuskar sanin sa, dan haka ga Allah muka dogara. Kaga sai ya ce rabbana ftah bainana, nan yana nufin Allah kai buɗi tsakaninmu. A al-fathu da ma'anan al-hukm. Da haka rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihina. Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu, sannan da kai hukunci da gaske, Allah kai ne mafi alherin waɗanda za su yi hukunci. To shi yasa ga malam alqadi ya kawo shi nan gurin, ya ce wa ma'anahu alhakimu baina ibadihi, wanda zai hukunci ya rarrabe al'amura tsakanin ainihin wato bayinsa. Kaman in tastaftihu faqad ja'akumul fathu wa in tantahu fa huwa khairul lakum. Kaga faftaha baini wa bainahum fatahan wa najjini wa man ma'i minal mu'minin. Kaga nan al-fathu da ma'anan Allah madaukakin sarki ya hukunci, zaka samu ana yin ainihin wato wa'annan abin nan. Inna ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahmatin, nan al-fathu da ma'anan abin da Allah ya sako na rahama, wala mumsika laha, ba wanda ya sai da, amma wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. To haka sai an lura ita kanta kalman alfatuhu din ba duk inda ka ganta ba ne a Qur'ani zaka bata ma'anan budi kawai. Haka kana iya ganin alfatuhu da ma'anan al-irsalu, alfatuhu da ma'anan al-hukm wal faslu, yin hukunci da rarrabewa. Ina fata an fahimta. To zaka samu akwai wannan. To shine sai yake cewa au fatihu abwabir rizqi, ko wanda yake buɗe kofofin arziki, war rahama da arrahama, wa mungaliki, wanda yake kullewa, min umurihim, na al'amuransu, alaihim gare su, au yaftahu qulubahum wa basairuhum, ko ya buɗe zukatan bayi da kuma basirarsu, bi ma'rifatil haqqi, da sanin gaskiya. Wa yakuna aidan bi ma'anan nasir, sai zamanto daga cikin ma'anan alfattahu shine mai taimako, ka qaulihi ta'ala in tastaftihu faqad ja'akumul fatu. Kaga nan in kun nemi taimako daga gurin Allah, to ai taimakon Allah din ya taba zuwa muku. Ai kaga shine in tastansiru faqad ja'akumun nasr. Kaga dole yanzu alƙali yana nuna maka alfatu ba ma'anan sa buɗi ba, nan da ma'anan shine ainihin wato an-nasr. Allah ya ce wa malakum alla tunfiqu fi sabilillahi, sai ce walillahi mirasus samawati wal ardi, sai ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Me ma'anan qabl al-fath? Gabanin ay fatahu Makka, an gane, da kuma me suka yaƙi. Ai kaga abin da ya kawo fatahu Makka daga cikin lawazin ɗinsa shine nasara ce daga gurin Allah ta kawo aka yi fatahu Makka. Dan haka Allah sai ya ce idza jaa nasrullahi wal fath, an gane. To da haka sai ya ce wa qila ma'anahu mubdi'ul fath wan nasr, wanda yake buɗe fataha da taimako, buɗe da taimako. Wa samma Allah ta'ala nabiyahu Muhammadan bil fatih fi hadith al isra'i tawil. Allah ya kira annabi da mai buɗe al'amara a cikin hadisi na Isra'i dogo, min riwayat Rabi bin Anas an Abi Aliya wa ghairihi an Abi Huraira, wa fihi min qawli Allah ta'ala waja'altuka, na sanya ka fatihan wa khatiman, mai budewa kuma mai cikawa. Wa fihi min qawlin nabi fi sana'ihi ala rabbih, a ciki akwai maganar annabi sanda yake yaban Allah, wa ta'didi maratibihi, da kuma lissafa martabobinsa. Wa rafa ali zikiri, ya daga ambatona, wa ja'alani fatihan wa khatiman, ya sanya ni mai budewa. Wa in kana, duk da wannan hadisin da ifi ne, bai inganta ba, yana cikin silsila hadisi na 2864. Sai yake ta fa yakunu al-fatihu bi ma'ana al-hakim, sai zamanto ma'ana wanda ke yin hukunci, aw al-fatihi li abwabir rahama ala ummatihi, ko mai buɗe kofofin rahama ga al'ummarsa. Wal fatihi li basairihim bi ma'rifati al-haqqi, wanda yake buɗe tunaninsu wajen sanin gaskiya, wal imani billahi, da imani da Allah, aw an-nasir lil haqqi, ko mai taimako akan gaskiya, aw al-mubtadi bi hidayati al-umma, wanda ya fara shiryar da al'umma, aw al-mubadda Al-muqaddam fil anbiya, ko wanda ake farawa da shi a gabatar da shi a cikin annaba, wal khatim lahum, wanda yake cikawa gare su, kama qala, kaman yadda manzon Allah ya ce: kuntu awwalal anbiya fil khalqi, ni ne farkon annabawa a halitta, wa akhiruhum fil ba'as. Amma shi ma hadisin bai inganta ba. An fahimta yi yawa. Saboda haka in mutane suna ta wahalar da kansu, ba sai ka ce annabi shine na farko wajen daraja ba zai nuna cewa shine gaba da kowa. Shi fa Allah wanda shi ke cewa ya fi kowa, shi kawai yadda ya faɗa maka cewa rabbuka ya khaliqu ma yasha'u wa yaktar, Allah shi yake halitta abin da ya ga dama, ya zaɓa abin da ya ga dama, shikenan kawai. In ba dan Allah ke yadda ya ga dama ba, ya za a aiko annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi, a aiko annabi shekara 23, kuma Allah ya ce mai shekara 23 ya fi wanda ya shekara 950? Waye zai wannan? Kai yanzu inda dan shi yasa kaga in aka ce za a dinga gina abubuwa da hankali, to wani ma zai iya cewa gaba ɗaya ma shi kansa Allah ɗin ya fahimci abubuwan ma akan zalunci ake gina su, ko kuwa? Wanda aka zai ce a za a yi wani shekara 950 yana abu, wani shekara 23, kuma a ce mai shekara 23 ya yi. Eh, yasa ga mutane na magana cewa shi wannan ɗan ƙalaƙatin, in dai da hankali za a auna abu, to farkon wanda za a fara rusa shine Qur'ani, dan Qur'ani ya faɗa abin da hankali, in dai da tsuran hankali za a yadda da abu, to hankali ba zai yadda da su. Yanzu labarin Bilqis, lokacin da Annabi Sulaiman ya ce: ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimi, waye zai zo min da gadanta kafin ta zo ta musulunta? Ba an samu ifritun min aljinn ba ya ce: ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu? Shi ifritun min aljinn ya ce: ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Amma wa qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, cewa ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Yanzu tafiyar da yake sai an yi wata ɗaya ana yi aje a dawo, sai wani ya ce zai kawo abu kafin a buɗe ido a rufe, kuma ana buɗe idon ana rufewa sai gashi ya kawo. Da Allah faɗa min, hankali zai da wannan? Eh, yanzu aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, da ya zo wuciya ba Allah ce qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha ba? Ta ya Allah zai raye garin nan bayan garin ya mutu? Fa amatahu Allah mai Allah ya kashe shi sai dai shekara 100 a wajen. Sannan aka tashe shi aka ce: kam labi, wani lokaci ka tsayuna nan? Sai ce: labistu yawman aw ba'da yawm, ina ganin wuni ne ko rabin wuni. Allah ya ce: bal labista mi'ata ami, shekara 100 kai a nan gurin. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ka kalli abincinka da kai guzuri da abincinka shekara 100 bai canza ba. Da haka akwai malaman da suke cewa yadda ya ɗauko abincin sanda ya riƙo shi a matsayin guzuri yana tilili, sanda ya buɗe haka ya ga abincin, dan Allah ya ce lam yatasanna. To faɗa min yadda hankali zai iya yadda a ce maka an ajiye abinci ya yi shekara 100 yadda yake bai canza ba. Faɗa min da Allah, in dai da tsorar hankali ne wannan na ɗan adam, wani hankali ne zai iya karɓan an ajiye abinci ya yi shekara 100 bai canza ba? Sannan aka ce kalli jakinka, wanzur ila al-idami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahama. Kalli jakinka yadda ya zama ƙwarangal, kalli yadda za a haɗa nama, kuma a gaban shi ya ga abin ya yi ya haɗu. Eh, dala inda tsoron hankali ne, hankali zai karɓi wannan? Annabi Nuhu da ya gama jirgi, dala wani hankali ne zai iya ɗauka a ce maka duk nau'in duniya na halitta sai da aka saka namiji da mace a ciki? Wa hamilna fiha min kullin zawjayn ithnayn. Kaga akwai maciji, akwai macizuwa. Sannan maciji da macijon watakila ba ma jinsi iri ɗaya ba, an ɗauko jinsi daban-daban, an ɗauko zaki da an ɗauko duka, an ɗauko cikin jirgi ɗaya an karmatsa. Sannan jirgin nan da aka gama ba ta da inji ba. Ƙur'ani bai ce maka tana da inji ba. Kawai sai aka ce maka makullin tuƙa jirgin shine wa qalar kabu fiha bismillahi majriha. In ana so jirgin ta tafi sai a ce bismillah kawai. To dala wani hankali ne zai yadda jirgi ya tafi ba inji, kuma ba mai tuƙa shi, ba fulafuli, ba komai? Kuma Kawai da an ce bismillah sai ta tafi. In an zo ana buƙatar ta tsaya, sai a ce me? Sai ta tsaya. Dan Allah, in dai da hankali ne, faɗa min yaya za a yi hankalin ɗan adam yadda da cewa an taɓa wani jirgi bai da injin ba, bai da fulafulin tuƙa shi, kawai cewa ake bismillah ya tafi?
Kuma akan ruwan da gaba ɗaya ma mai
Kuma akan ruwan da ya kama mai ji, wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Haka Allah ya ce mun ɗauke shi akan wani irin jirgi wanda yake ɗauke da manyan alluna da aka yi shi da katako. To faɗa min wani hankali ne zai yadda cewa an yi wani jirgi ya tafi ba inji, ba matuƙi, kawai tuƙa shi shine a ce bismillah sai ya tafi, da an zo a ce bismillah sai ya tsaya? Faɗa min. So shi yasa daga sanda mutane Allah ya faɗa abu ya tabbata ya faɗa, annabi ya tabbata ya faɗa, su koma su ce wai ya ci karo da hankali, ba su san haɗarin abin ba. Farko kafin a je a ƙaryata hadisi, Ƙur'ani za a fara ƙaryata, dan ya faɗa abubuwa da yawa waɗanda sun fi ƙarfin hankalin ɗan adam. Shi yasa na faɗa na ce ɗaya daga cikin kurakuran da za a dinga yi shine ilimin da annaba ke zuwa da shi ya fi ƙarfin kowace kimiyya a duniya, dan shi ilimi ne ba a sanin shi sai ta fuskar wahayi. Su kuma annaba mamba'in ilimin su shine ta fuskar wahayi ne. Da shi yasa sai ga wani yanzu in ka ɗauko ka ce mai abu kaza a kimiyyance annabi ya faɗa ko Allah ya faɗa a Ƙur'ani, sai ta mamaki, wai dama ashe Allah ya san kimiyya dama. Eh, an fahimta yi. To dan haka sai ya zamanto a kaga hadisi bai inganta ba ko. Wa min asma'ihi ta'ala fil hadisi ash-shakur, akwai me? Ash-shakur, wa ma'anahu al-musibu, wanda yake ba da sakamako alal amal al-qalil, akan aiki dan kadan. Wa qila al-musni al muti'ina, wanda yake yabo akan waɗanda suka yi masa biyayya. Wa wasafa bidhalika nabiyahu Nuhan, Allah ya wasafa annabi Nuhu akan wannan. Fa qala, sai ya ce innahu kana abdan shakura, annabi Nuhu bawa ne mai yawan godiya. Ka ga Allah ya ce wa qad wasafa an-nabiyyu nafsahu bidhalika, fa qala, sai manzo Allah ya ce afala akuna ko akunu abdan shakura, bazan zama bawa mai godiya ba? Ay mu'tarifan bi ni'mi rabbi, in tabbatar da ni'iman Ubangiji na, arifan bi qadari zalika, ina mai sanin darajar wannan, musniyan alaihi, ina mai yabo gare shi, mujtahidan, ina mai ƙoƙari, mujhidan nafsi fi ziyada, ina mai ƙoƙarin wahal da kaina wajen ƙari, min dalika qawlihi la in shakartum la azidannakum. Daga nan ne Allah ya ce idan kuka gode dan ƙara muku. Domin ka san ƙasan nan kullum mutane ganin suke Allah bai raga musu ba. To ta ina ne shi kuma, tunda kullum mu ganin mutane suke Allah bai taɓa raga musu ba, to ta ina ne za su samu sauƙin abubuwa? Eh, eh, an fahimta yi. Ta ina ne za su samu sauƙin abubuwa, kullum suna ganin cewa Allah bai raga musu ba? Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah akwai al-alimu wal allamu wa alimul ghaibi wash shahada. Al-alimu masani, wannan ya maimaita cikin Alqur'ani da yawa. Wal allamu ko innaka anta allamul ghuyub. Wa alimul ghaibi wash shahada, wanda ya san bayyana da ɓoye. Wa wasafa nabiyahu bil ilmi wa khassahu bi maziyatin minhu, ya siffanta annabinsa da ilimi, ya keɓance shi da wata falalar. Faqali, sai ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima. Sannan wa qala wa yuallimukum alkitaba wal hikma. Da haka tunda Allah ya sanar da annabi wannan, yasa annabi yake sanar da ku littafin ta hanyar karatunsa, wal hikmata, sannan ya sanar da ku littafin ta hanyar bayanin abin da littafin ya kunsa. Da haka sai ya ce wa yuallimukum, ya sanar da ku ma lam takunu ta'lamuna, abin da ku ba ku sani ba. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah, al-awwal wal akhir. Wa ma'anahuma shine as-sabiqu lil ashiya'i, wanda ya gabaci abubuwa, qabla wujudiha, gabanin samuwar abubuwa din, wal baqi ba'da mana fana'iha, kuma wanda zai ci gaba da dawwama bayan karewar halittu din. Da haka wata haqiquhu, tabbatar da wannan, annahu laysa lahu awwalun wala akhir, Allah bai da farko bai da ƙarshe. Da haka manzon Allah yake faɗa cewa huwal awwal, shine na farko, alladhi laysa qablahu shay'un, Wanda kafin shi ba wani abu da ya gabata Allah. Wal akhiru shine na ƙarshen da alladhi laysa dunahu shay'un. Duk wani abu wanda ka sani wanda ba Allah ba, to yana ƙasa da Allah gurin daraja. Sannan shine na ƙarshen da kowa zai ƙare, amma shi ban da shi. Da haka sai ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Sai yake cewa manzon Allah ya faɗa cewa kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi, ni ne farkon annabawa a halitta, wa akhiruhum fil ba's, ne ƙarshe a wajen tashi. Wannan hadisi mun ce bai inganta ba. Zakarahu wannan alhadisin al-Imam at-Tabarani a cikin Musnad ash-Shamiyyin ya kawo shi a juz'i na 4, wa zakarahu Shawkani fil Fawaid al-Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a. Wa qala, yake cewa lahu shahidun sahahu al-Hakim bi lafz kuntu nabiyyan, ni na kasance annabi, wa Adam bainar ruhi wal jasadi. Kaga na kasance annabi tun annabi Adam yana tsakanin ruhi da jiki. Wannan suna da bambanci da ni ne farko. Ma'ana ai tun da Allah madaukakin sarki ya ce mala'ika ko alƙalami ya rubutu, a rubuce a Lauhil Mahfuz, Allah ya riga ya rubuta cewa ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-Imam As-San'ani yake cewa huwa mawdu'un, wannan hadisin hadisin ƙarya ne. Wa qala wa kaza qala Ibn Taymiyyah wa qala al-Allamah al-Albani fi Silsilati ad-Da'ifa, hadisi na 661, da'ifun. Wa yughni anhu qawluhu, zai wadatar daga wannan hadisin magana annabi da ya ce kuntu nabiyyan wa Adam bainar ruhi wal jasadi. Wannan akhrajahu Ahmad wa sanaduhu sahih, walakin la dilalata fihi anna النبي صلى الله عليه وسلم أول خلق الله تعالى خلافا لما يظنه البعض. So wannan cewa na kasance ni annabi ne tun annabi Adamu yana tsakanin ruhi da jiki, ma'ana tun fil azal, tun ma kafin annabi Adamun Allah ya yi shi a rubuce, Allah ya rubuta matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shi annabi. Kaga yana da bambanci a ce kuma shine farkon halitta. Abin da ke nuna maka haka hadisin shafa'a da muka karanto, idan an zo gobe alkiyama za a kalli annabi Adamu, za a ce masa anta abul bashar, kai ne baban kowa da kowa. Don kuma ka ɗauki annabi Adamu shi bashar ɗin ne, duk wanda ba shi ba to ɗan annabi Adamu. Wanda kuma daga ciki sai ka sa hadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma bashar ɗin ne. Da haka Allah sai ya ce qul inna ma ana mai basharu. Shi yasa da suka matsa Allah ya zai aiko mutum, Allah faɗi madaucewa ya kulka ce musu subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Sarki ya tabbata ga Allah, ai ban kasance ba, ni mutum ne kuma manzo ne. To ma dama manzon Allah mutum ne, to akwai wani mutum da ya taɓa gabatarsa ta fuskar halitta, shine annabi Adamu. Ina fata an fahimta. Sannan kuma haka Allah ɗin ya ga dama, tare da annabi Adamu shine farko ta fuskar halitta, kuma babu mai ja cewa duk duniya in dai mutum musulmi ne cewa manzon Allah bai fi annabi Adamu ba. Ba wanda yake da wannan jan, kowa ya yadda annabi ya fi annabi Adamu daraja. Wanda ko hadisin shafa'atul kubra yana nuna haka. Shi yasa in an je an ce masa anta abul bashar, kai ne baban kowa da kowa, in an faɗa ai zai ce wannan abin da aka zo da shi ya fi ƙarfi na, ku tafi wajen wani. Daga ƙarshe duk wanda za a je gurin shi, daga ciki har da annabi Adamu, idan an gama, in an zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana zuwa gurin shi zai ce me? Daga ina ne matsalar nan ta fara? Daga nan zai faɗa, zai ce wato ana me, ana laha, ana laha, ana laha. Wanda yake a fara da annabi Adamu ya ce ba zai iya ba, tare shi ne baban kowa da kowa, a jingina zuwa ga annabi ya ce ana laha. Wannan ya nuna cewa ko a filin alkiyama matsayin annabi Adamu da manzon Allah ba ɗaya ba ne. Da haka abin da annabi Adamu bai iyawa ya ce ya fi ƙarfinsa, in an zo wajen annabi zai ce ana laha, ana laha. To sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan kenan. Wa fassara bi hadha qawluhu ta'ala, ya fassara da wannan faɗin Allah ta'ala cewa wa id akhadna minan nabiyina mithaqahum. Ka tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari daga annabawa, wa minka wa min Nuhi, sannan daga wajenka, sannan sai annabi Nuhu. Don haka ayar ita kanta kaga bai yiwa Abin da yake nuni takdimin da aka yana nuna cewa annabi yana gaba da su wajen daraja, ba yana gaba da su wajen halitta ba. Saboda sannan a ciki za mu ga cewa su annabawan an kira sunan su ƙarara lokacin magana, amma annabi sai aka amfani da damirul khitab, sai aka ce wa minka wa min nuhin, sai aka lissafo raguwar annabawa. An fahimta ai? Faqaddama Muhammadan, sai gabatar da annabi Muhammad. Wa qad ashara ila nahwi minhu Umar bin Khattab. Umar dan Khattab yayi nuni zuwa ga wannan cewa wa minhu qawluhu nahnu al-akharuna as-sabiquna, mu ne na ƙarshe, sannan mu ne za mu gabaci kowa gurin daraja. Yanzu kasancewar al'ummar annabi ta fi kowa daraja, wannan sai mu juya shi mu ce kuma ita aka fara halitta. Ina fata an fahimta. Ai zaɓin Allah ne ya ga dama, mu ne al'umma ta ƙarshe, kuma ya ce mun fi kowa daraja ko? Inda a ce daga cikin sharaɗin ka fi kowa daraja sai ya zama to kai aka farawa halitta, ko kai fi kowa ƙarfi ko kaza, to kaga da ya kamata ya zama to mu ma yanzu daga cikin fassarar da za mu, tunda mun fi kowa daraja, to mu aka fara halitta kafin kowace al'umma, sannan kuma sai muka zo daga baya. A'a, fifikon darajar mu bai da alaka da an fara halitta mu, bai da ba su da alaka. Allah ne kawai ya ga dama ya tsara haka. To a yadda duk hadisan da ake kawowa dan a nuna annabi shine farkon halitta, hadisai ne waɗanda ba su inganta ba, ba su tabbata ba. Ina fata an fahimta. To wannan shine wa qawluhu, da maganar sa da yayi cewa ana awwalu man tashaqqu al-ardu anhu, ni ne farkon wanda in za a tashi alkiyama ƙasa za ta fara buɗewa in fito. Wa awwalu man yadkhulul jannata, ni ne farkon wanda zan fara shiga aljanna. Wa awwalu shafi'in, ni ne farkon wanda zai yi ceto. Wa awwalu mushaffa'in, ni ne farkon wanda za a fara ba ceto. Wa huwa khatamun nabiyina wa akhirur rusul. Kaga wannan duk ba mai ja. Idan Allah zai tashi alkiyama, in an girgiza ƙasa, waɗanda za su fita daga cikin ta, farkon wanda zai fara tashi daga cikin ƙasa ya fara tsayawa gaban Allah shine Annabi Muhammad. Zaka wani hadisin zaka ji Annabi yana faɗa, ko da zan tashi zan ga Annabi Musa yana riƙe da wata fila ta al'arshi daga cikin al'arshin Allah, ya ce ban sani ba ni ne na riga shi tashi ko ya riga ni tashi, amma dai daga ƙarshe natijar shi Annabi shine farko. Wa awwalu man yadkhulul jannata, ba mai ja cewa manzon Allah shi zai fara shiga aljanna, sannan shine farkon wanda zai fara ceto, sannan shine farkon wanda za a fara ba ceton, sannan shine cikamakin annabawa, shine ƙarshen manzanni. An yadda cewa bayan shi babu wani annabi ko manzo da zai ƙara zuwa. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah, alqawiyyu, mai ƙarfi, wa dhul quwwatil matin, ma'abucin ƙarfi. Wa ma'anahu alqadiru, mai iko. Wa qad wasafahu Allah ta'ala bidhalika fa qala, sai ce dhi quwwatin, ma'abucin ƙarfi, inda dhil arshil makin, wajen ma'abucin al'arshi tabbatati. Ƙila, wasu malamai suka ce Muhammadu, ai wannan dhi quwwatin din da aka faɗa, ma'abucin ƙarfi, shine Annabi Muhammadu. Suka ce Jibrilu. Da ko shakka babu, ai an san manzon Allah yana da ƙarfi ko. Abin da ya faru a hadisa ta Khandaq, lokacin da sabbai suka taru ana so a fasa dutse, yake fasuwa, annabi yana zuwa yana ɗaukar guduma yana dukan dutsen. Kuma dama haka Allah yake yin annabawa, ba a yin salalatattun mutane. Shi yasa kaga Annabi Musa da rikici ya hada su da wancan mutumin da Allah ya ce wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha, to fa wajada fiha rajulain yaktatilani hadha min shi'atihi, wannan yana cikin ɓangare, wa hadha min aduhi, fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min adu fa wakadahu Musa. Mai wakadu? Ka naushi mutum. Ka ko san duk wanda yake da ƙarfin da daga naushi a tafi lahira. Ka san sai a hankali. To naushin shi Annabi Musa bai ɗauka daga naushi zai tafi lahira ba, shine faqada alaihi, shikenan kawai sai ya mutu. Kaga qala hadha min amali shaytan. Shi yasa kaga lokacin da za a ɗauke shi aiki, ‘yan matan na ba da me labari abin da suka gani akan idansu wajen taimaka masa da shayar da dabbobin a wajen wannan rijiyar. Rijiyar da sai mutane sun taru masu ƙarfi da yawa suke iya sarrafa abu. Shiga Annabi Musa shi kaɗai ya yi tasarrufi wajen taimaka musu da yadda za su shayar da dabbobin ruwa. Tunda ba Allah ya ce fa wajada fiha fa wajada mar'atan tazudani qala ma khatubukuma, ya ce ya kai ku na ga kun koma gefe, qala ta la nasqi hatta yasdira ri'a wa Wa abuna shaykhun kabir. Fasaqa lahuma, sai taimaka musu wajen shayar da dabbobin. Summa tawalla ila dhilli fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Haka ya faɗa. To kaga da ta tashi ba da shaida, ɗaya daga cikin ƴan matan ta ce qalat ihdahuma ya abatista ajirhu, baba ka ɗauke shi aiki, saboda inna khayra man ista'jarta alqawiyyu, mafi alherin wanda ya kamata a ɗauke shi aiki shine wa? Shine ƙaƙƙarfa. Eh, Allah yana yin annabawa haka ne saboda kowa ya shiga taitayin su. Ko kuwa? Yawa, kai daga jin mutumin da ya naushi aka mutu, ka san ba mutumin da kawai za ku haɗu da shi a hanya ba ne ka ce to za mu yanka ka, to ta ina ka zaɓa mu yanka ka? Yana cewa to da Allah ku yi haƙuri ku ɗan dudduba, kai ka san sai an yi tirka-tirka kuwa, ko kuwa? To kuma kaga duk yadda za ka faɗi sifa ta ƙarfi akan Annabi Musa da Ƙur'ani ya tabbatar, na san ba yadda za a yi ka haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta ainihin wato fuskar ƙarfi. Da haka mala'ika Jibrilu ba wanda zai kore yana da ƙarfi. Sannan a cikin mutane in ka haɗa, ai akwai wani ƙato rukana a zamanin Annabi, irin ƴan kokowa ɗin nan, ƴan wrestling ɗin nan. Wannan ya zo ya ce shi fa duk wannan karatun da ake da wannan wa'azin bai fa gane ba fa. In ana so kawai ya fahimci musuluncin nan daga saki, a samu wanda za su yi kokowa ya kayar da shi. An fahimta yi? To kaga shine so shi yasa duk jarumtar da sahabbai suka yi bai kamata kai mamaki ba, saboda mai gidansa zaka duba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wannan kenan. To bari mu karanta na ƙarshe. Wa min asma'ihi ta'ala as-sadiqu fil hadith al-ma'mur, mai gaskiya cikin hadisin al-ma'thur wanda aka rawaito. Wa warada fil hadith aidan ismuhu bis-sadiq al-masduq. Ba shi yasa Abdullahi dan Mas'ud da ya tashi ba ya ce haddasana Rasulullahi wa huwa as-sadiqul masduq. Shi Annabi shine mai gaskiyar da in ya faɗi magana kuma dole sai an gaskata shi. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya fi mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.